Yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. A cikin wayannan watanni 12 akwai guda huɗu masu alfarma. Huɗu masu alfarman nan manzon Allah ya bayar su. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi wanda yake Abu Dawud ya rawaito da sahabu sunan, kuma hadisi ne ingantacce cewa salasatun sardun wa wahidun fardun. Uku a jere suke, su da Zulqa'da, Zulhijja, Muharram. Sannan wa wahidun fardun, ɗaya kuma a ware shi. Annabi ya bayyana su shine Rajab allazi baina Jumada wa Sha'bana. Saboda fito da abin fili, manzo Allah sai da faɗa yake cewa shine tsakanin Jumada da Sha'ban. To wannan wata ne mai albarka, wata ne mai daraja, mai kuma girma. An gane ko? A ba shakka tun da kaga Allah ya ce watanni masu alfarma, kuma babu shakka ba ittifaki ya haɗu da shi a ciki, to kaga ba zancen ka wulaƙanta shi. Idan kai aikin alkhairi ana wato ninka maka shi fiye da yadda za a ninka maka a wajen wani watan baki ɗaya. Sannan mu sani a girman wannan wata ya sanya ba a yin yaƙi a cikinsa. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko yaƙi aka zo, in dai ba su suka zo suka tinkare mu ba, to wannan sai mu je mu tinkare su. Fa in qataluukum faqtuluhum jalla. Idan sun yaƙi ku a cikin wannan watan na alfarmas, to kuma ku yaƙe su. Amma in ba su yaƙa ba, ku sha ƙyale. Wannan yana da cikin alfarma ta shi wannan watan. To kamar yadda muka sani, a wata ne wanda da mun tashi muna jin ana cewa watan azumin tsofaffi, ko malamai suka ce a watan azumin masu wayo ne. Yawwa, ba wai tsofaffi ba ne ba, masu wayo su za su yi azumi a cikinsa. Eh, sau da haka kada wannan azumin ya zama ya gushe wannan ƙudurin niyya ɗin. Idan baka da niyyar da za ka yi, ko baka da halin yi, ko kana da wasu shagulgula, shi kenan ba sai ka azumi ba, amma ba sai ka soki masu yi ba. Ina fatan gani wasu da yawa sai a ce ai sai an soki hadisin, sai an ce ba haka ba, sai an ce ba haka ba. Shi kuma annabi ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, Muslim ya rawaito cewa man sama yawman, wanda ya azumin rana ɗaya, to Allah zai nesanta shi ga barin wuta 70 khalifa, shekara 70. Man sama yawman fi sabilillah. Kuma yawan ɗin nan dama malamai suna cewa idan ka ga na kira ta zo, to tana gani kowace rana in banda wanda Allah ya haramta. Kowace rana ka azumta in ban da ranar sallah karama da ranar sallah babba, to ta shiga ciki, ka samu wannan ladan. Wannan azumin ranar ya kama a cikin Rajab ne, ko a wajen Rajab ne, ko a wani wata ne, duk ɗaya ne. To ai ko da za a yi aka yi wannan, da sai zama an yi izina an yi bar rigima akan masu azumin Rajab. An gani? Da yawa za mu ji malaman da suke ta maganganu akan watan azumin Rajab. Da can an samu saɓani da malaman Hanbaliya, an gani, da sauran jamhurin malamai. Amma mazhabar Malik da mazhabar Shafi da mazhabar Ahmad bin Abu Hanifa, a gurinsu mustahabbi ne a yi azumin watan Rajab. Su ku Hambalawa suka ce ba mustahabbi ba ne a yi azumin watan Rajab. Sadaka a wancan lokacin malamai sun musu raddi, sun fito da abubuwa da yawa a zamaninsu. To ka san mu yanzu a zamanin da muke ciki, zamani ne na izala. Ina fatan gani. Su izala sai su ɗauko abin da suke ganin ana saɓani, bari kawai su dirkake shi, ko ba komai ai hankalin mutane ya juyo kansu, ko ba haka ba? Kowa ya ce eh, sai to su kuma a'a. Kaga dai yanzu hankali ya buƙar kasa ya zo, a wannan waye mai cewa a'a ɗin nan? Ina fatan gani. To haka wannan shine izala, ba wani bambanci daga wannan. Amma me ne rikici a cikin azumin watan Rajab? Ba wanda ya ce wajibi sai ka azumin watan Rajab. In ka samu dama ka yi, ba ka samu dama ba. Yanzu mu da muke tauna rikicin mu ce za mu yi azumi, kai sharɗi ne ka sami mu kullum muna cin azumin watan Rajab? Ba sharɗi ba ne ba. An gane ko? Azumi ne kawai mai lada in ka yi shi, ba ka yi shi ba wani abu, ba wanda ya rubuta maka shi. Shi sa za mu ga a cikin littafinmu na Maliku, na Malikiya, idan ka ɗauko cikin Mursal Halil za ka ce an so wasu tuhibba saumu Muharram wa Rajabin wa Sha'ban. An so yin azumin Muharram da Rajab da Sha'ban. Haka a cikin Aqrabul Masaliki, haka a cikin da sauran littafin mu da duka haka ka ji guri guri ana cewa an so yin wannan azumin. To haka in ka duba littafin Shafi'iyya, littafin Hanafiya, zaka sa ta kawowa yin azumin Rajab mustahabi ne. To amma su masu inkarin yin azumin watan Rajab, ana ji ko? Sun kafa hujja da wasu dalilansu. A dalilin su kusan mafi ƙarfi Shine hadisin da suka ce an rawaito daga Abdullahi bin Abbas, wanda Ibn Majah ya rawaito, cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an saumi Rajabin haka, wa fi riwayatin an saumi Rajabin kullihi. To shi wannan hadisi ana ji ko? Da farko mun ji a cikinsa akwai wani mutum mai suna Dawud bin Ata. Wannan Dawud bin Ata muttafaqun ala dha'ifi, duk malamai sun haɗu akan cewa wannan mutumin da'ifi ne, saboda haka hadisin sa ba izina da shi. Kuma sannan mu ji da kyau, shi wannan hadisi ai dama a ina izo? Bai zo a Sahih Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Nasa'i ko Tirmidhi ba, sai zo a cikin Ibn Majah. Ma'ana in farar da Ibn Majah. Su kuma malaman hadisi suna cewa dukkan hadisin da Ibn Majah yayi infiradi da shi, to hadisi ne wanda yake da'ifi kai tsaye. Duk da cewa wannan zancen nasu laysa ala ilaki, an gane ko? Domin ba cewar kullu kaza ta yi zuwa kullum ce juz'iyya ce ba kulliya ba, an gane ko? Illa ya kadi abin da muka sani shine a bincika a gaya wani yake. To shi wannan hadisi kamar da gaya mana akwai Dawud bin Ata, kai wani malami ma ce bayan Dawud bin Ata akwai wani ma mai raunin haila a cikin isnadin hadisin nan, a cikin hadisi. Saboda wannan hadisi ba zai karbu ba. Kai a sa ma hadisin nan ya karbu, babu zance mai raunin ba. Ai hadisin tunda an ce la na rasul an saumi Rajabin, ko wannan kuma ce an saumi Rajabin kullihi, ko kaga ashe akwai muqayyadi akwai mutlaqi. Shi kuma malaman usul suna cewa idan aka samu muqayyadi da mutlaqi, to yuhmalul muqayyadu ala al-mutlaqi, sai a ɗauki muqayyadin nan akan mutlaqin. To yanzu sai mu ɗauki la naha rasulullah an saumi Rajabin kullihi. Kaga wannan hadisin in ma an ɗauke shi ya inganta, bai hana kai azumi a watan Rajab ba. Kawai dai abin da ya hana shine ka yi shi baki ɗaya Rajab ɗin sai ya kare shi. Ina fatan gani. To bare ma bai inganta ba, bare ya zama dalilin da za a kamo da shi. Sannan bayan wannan, masu dai wannan magana ta azumin watan Rajab suka ce ai akwai wani hadisi har ila yau, shi kuma hadisin mawqufi ne, cewa Sayyidina Umar, Allah ya kare da gare shi, idan ya ga mutane suna yin azumin watan Rajab sai ya ɗauko bulala sai ya dinga duka. Yace Rajab wa ma Rajab, idan ka dukan hannaye sai kowa ya sa hannu a cikin abinci ya ci abinci. Yace inna hadha shahrun tu'azzimuhu al-jahiliyya, ai wata ne wanda jahiliya ne suke girmama shi, saboda kowa ya ci abincinsa. Saboda suka kafa da cewa wannan gashi ma Sayyidina Umar, gashi amirul mu'minina, gashi kaza, gashi kaza, gashi kaza, tun da kaji ya hana, to ashe ba kyau. Sai kuma dalilin su na gaba suka ce ai Ibnu Taymiyya ya ce dukkan hadisan da suka zo na fallar Rajab dukkan su mawdu'ai ne, ƙarya ce. To ba magana falala ke ba, ba shakka a falalar hadisai ana ji ko? A falalar hadisai kusan ba wani wata da isa mu hadisai na ƙarya irin watan Rajab, babu shakka. Magana ne magana falala, ba magana shar'antawa ba. Akwai bambanci tsakanin wannan, an gane ko? Yawwa, dan kan wani zai hada man ja'ala al-babayn baban wahida, ko kakka sai ka ɗauko babi ka hada su guri ɗaya ka ce ai shikenan abin da ake nufi. A'a, falala daban, shar'antawa daban. A falala ba a taɓa samun watan da isa ni falala ta ƙare-ƙaren hadisai ba irin watan Rajab. Shi sa malamai suka yi rubuce-rubuce da yawa. Ibnu Hajar ya littafi mai suna Tabyinul Ajab fi ma warada fi fadl Rajab, an gane ko? Sannan akwai Ibnu Dihiya al-Kalbi, ba al-Kalbi ba kadai nan mai hadisi ba. Wannan Ibnu Dihiya ɗaya daga cikin manyan malamai ne, ɗalibi ne, wato ina da hula ɗaya tsakanin sai Imam al-Kalbiyar, babban malami ne, ya yi rubuce-rubuce da yawa, an gane ko? Shi ya kawo wani jawabi a cikin littafinsa, wani littafinsa da yake magana akan hasaisu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ji cewar ya yi wa Imam al-Bukhari istidraki, ita amma ya bincika duk littattafan da suka shirin Sahih Bukhari, bai ga wanda ya ishara kan wannan istidrakin ba, an gane ko? Ita amma shi Allah ya sa ya yi wa Bukhari istidraki, kuma zakin tabbata shi ne, an gane? Ya kawo hadisin cewa hadisin nan da Annabi ke cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahih Bukhari cewa asra'u kunna luhuqan bi adwal kunna yadan, wacce za ta fi saurin haɗuwa da ni a cikin ku ita ce mai tsayin hannu. Wace ce wadda aka samu a cikin matan manzala ta yaka?
Zainabu ko wanda ake mata laƙabi da Ummul Masakin, haka ne ko? To amma Sahih Bukhari kun san waye ce? Saudatu. Fa idan ya Saudatu ya ce to wannan wato istidraki wa Sahih Bukhari, Imam Bukhari kansa, cewa ba Saudatu ba ne, Zainabu ne. Sannan kuma ya ga jami'u shurrahi na zamaninsa bai ga wanda ya ilhaƙin wannan magana ba. To amma la Allah Ibn Hajar Asqalani yayi bibi magana su ban dai ba su cikin littafin ba, na ga me ke akwai. Amma shi wannan malamin ya rasu tun a shekara ta 600 wani abu. Shi ko Ibn Hajar kaga sai shekara ta 852 ya rasu. Ina fatan gani. To saboda haka shi ma kansa wannan Ibn Dihiya yana da littafi na musamman da ya magana akan falalar Rajab na ƙarere aka rubuta. Saboda haka ce falala daban, shar'antawa daban. Ya kamata mu gane wannan da kyau. To mu kuma dalilan da muka bautar su, an gani, na cewa azumin Rajab mashru'i ne, saboda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani matsayin wa'annan kwanuka na ashhurul hurum. An gani ko? Min ha arba'atun hurum, inji Allah, akwai huɗu masu alfarma. Tun da aka ce ibada in kai za ka samu lada fiye da kowace, ashe kaga watan Rajab idan kai azumi za ka samu lada fiye da na wani watan in ba Ramadan ba. Ina fatan gani wannan istinbadi daga Alkur'ani. Sana abu na biyu ya zo a cikin hadisi a wanda na faɗa can baya bara, Subki a cikin littafin Ashmawi, sharin Ashmawi, ya kawo shi, sai ya ce Abu Dawud da ya rawaito hadisi daga Sayyidina Umar. Aka ce da Sayyidina Umar, "Sayyidina Umar, wai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin azumin watan Rajab?" Sai ce i, yana yi kuma yana girmama watan. To wannan hadisi a cikin Abu Dawud babu shi, ne ba sun ban gaishe babu shi a ciki. An gane ko? Kuma hadisi ne ingantacce, domin Imamu Suyuti ya kawo shi a cikin Jami'ul Ahadis, sannan Mutakal Hindi ya kawo shi a cikin Kanzul Ummal, kuma ya ce Imamu Suyuti ya ce hadisun sahihun, ya jingina shi zuwa ga Ali ibn Rabi'i, ya ce wa rijaluhu thiqatun. Saboda hadisi ne tabbatacce cewa manzon Allah yana azumin Rajab kuma yana girmama wata. To a nan abin da yake so mu gane, yan uwa, da yawa wani lokacin sai ana maganar shi watan Rajab a dinga haɗa shi da abin da ake zamanin jahiliya. Zamanin jahiliya akwai abin da suke masa Rajabiyya, an fahimta? Kuma su wayanda aka ce an ma yi hanin game da irin wannan azumin da suke a zamanin bayan musulunci ya tabbata, sai suke koyi da abin da yake faruwa zamanin jahiliya. Har ma mutum yana ganin idan watan Rajab ya zo bai azumin ba to sai ya rama shi. Ko wani azumi zaka rama ba azumin watan Ramadan ba, ba azumin da Allah ya wajabta ma bare ka rama shi. To a bisa wannan hanyar shine abin da aka hana. Shi sa a Abdurrazzaq San'ani da shi da Ibn Abi Shayba suka rawaito daga Abdullahi ibn Abbas cewa an hana masu yin azumin Rajab an yattakhizuhu idan, sirke shi idi, ma'ana in ba su yi sai sun rama shi, wannan an hana su baki ɗaya. Saboda wata wannan shine hanin da ya tabbata a cikin wancan ruwaya ta hadisin Dawud bin Ata, wanda ya tabbata sai ba goge wannan idin din dan ya zama to hadisin ya shami. Kuma abin ban mamaki, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a wannan littafinsa da ya kawo magana sai cewa annabi ya hana azumin watan Rajab, sai kawo hadisin Abdullahi bin Abbas da Makware shi lazu cewa akwai Dawud bin Ata, an yi ittifaki cewa wannan mutum mai rauni ne. To Allahu alam ko mantawa Ibn al-Qayyim din yayi bai yi ishara zuwa ga hadisin nan bai inganta ba, tare da cewa ga wannan mafi girman abu a cikin sa. An gane ko? To sannan dalili ne gaba ila yau na azumin watan Rajab, hadisi ya zo a cikin Muslim, ruwayar Sa'id ibn Jubair daga Abdullahi ibn Abbas, ya ce na tambayi Abdullahi ibn Abbas, nace masa shin ku Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumin watan Rajab? Sai ce wa nahnu yawma izin fi Rajab, muna cikin watan Rajab. Sai ki tambaye sa, sai ce shin ku Annabi yana yin azumin watan Rajab? Abdullahi ibn Abbas sai ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqulu ya la yuftiru wa yuftiru hatta naqulu la yasum. Annabi yana yin azumi har mu ce ba zai sha ba, wata ran ya sha har mu ce ba zai azumi ba. To wannan hadisi mahallin shaida cikin sa cha ya ce na tambaye shi shin annabi yana azumin watan Rajab?
Kuma muna cikin watan Rajab. Kaga amsa dole ta yi mutabaka da tambaya, ko ba haka ba ne? Ba zan tambaye ka ce Allah ina ne hanyar bakin kasuwa ne, ka ce a ai hanyar gidan zuwa ka bi, ka ban gauran da mutum. An gane ko? Yawwa, ba zai yi ina tambaye ka hanyar bakin kasuwa, kai kuma kana bani hanyar gidan zuwa. Tun nan tambaye ka nan, to amsa ta zama tana yin mutabaka da amsar da aka bayar. An gane ko? Tambayar da aka yi. Saboda haka a nan wajen a hadisi ya tabbata kenan a cikin Muslim na azumin watan Rajab. Sannan ila yau ga hadisi a cikin Muslim da ya ila a hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kare da gare shi, wanda labari ya zo wa Asma'u ‘yar Sayyidina Abubakar, Allah ya kare da gare ta, cewa ta samu labarin Sayyidina Umar, ai Sayyidina Abdullahi bin Umar yana haramta abubuwa guda uku. Na farko, yana haramta azumin watan Rajab. Na biyu, yana haramta zane a cikin kaya, a jikin kaya, ai zane-zane a jikin kaya. Na uku, yana haramta wani abu da ake kiransa maisaratul urjuwan. Wannan maisaratul urjuwan tufafi ne irin kamar alkyabba wanda za a mata ado, a mata zane, to wannan shine ake kiransa maisaratul urjuwan. Sai ta kira Abdullahi bin Umar. Sai Abdullahi bin Umar, labari ya yi samun an ce kana haramta wayannan abubuwan guda uku. Ta ce to idan ka ce za ka haramta azumin wata Rajab, fa kaifa biman yasumul abada? Ya za ka zama ke azumin abada? Ga sahabbai ko tili irin su Sayyidina Usmanu, Sayyidina Aisha, Sayyidina Hafsa, da sauran sahabbai wajen guda 12 can mun faɗa a baya, wanda tun da manzon Allah sallallahu alaihi ya kaura ba su sake shan ruwa ba sai ran sallah ba da sallah karama. To kaga a watan an nasi sai su wara azumin watan Rajab, sai to zaka zo wannan kenan. Sai to kuma magana da kai al'alam fi saut, ita ai gashi al'alam fi saut ɗin nan, rigar da take jikinka ma gashi akwai alam din a jikinta, akwai zanen a jikinta. Sai a ni abin da zai kika zana da wannan magana saboda abin da na faɗa ka, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar waɗanda suke sa alharini su ne wanda man la khalaqa lahum fil akhirah, ba su da ruwa lahira. Sai nake jin tsoron kada ya zama to wannan alamin daga cikin wancan hadisin da yake. Sai to amma faisalul urjuwan da kake magana kuma, to ga rigar manzon Allah alkyabbarsa da tana gurin Nana Aisha, bayan ta yi kaura ni kuma na karɓa. Ko mun dai ji labarin duk rasuwarsu ko? Yawwa, Nana Aisha ta rasu shekara ta nawa? 57. Asma'u fa 73, ba kwanan muke bayan ta ba ko? 73. Sai kaga bayan Nana Aisha, Asma'u ta rayu wani shekara a sha ko? Saboda haka sai Nana Asma'u ta riƙe wannan tufafi a gurinta, ta ce ga ta a gurin mu, idan mutum ba lafiya sai mu jika masa sai warke sha. Da ya sha sai warke. Rigar manzo da ake jikawa sai mutum ya sha sai ya warke. To kaga wannan hadisi malai shaida cikin sa yana nuna cewa azumin watan Rajab akwai shi, karɓaɓɓe ne, domin gashi ana cewa fa kaifa biman yasumul abada. Sannan har ila yau ga wani hadisi bayan wannan daga cikin dalilan azumin watan Rajab. Ana jigo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani mutum daga cikin albahila ko shi wani ban Allah da ya zo ga manzon Allah sun yi musulunta. Bayan ya musulunta sai Annabi ya gaya masa sharuɗa na addinin musulunci. Bayan ya koma garinsu, to a cikin watanni ya faɗi falla azumi da sauransu. Da ya tafi garinsu bai dawo sai wajen bayan watanni da yawa. Ina dawowa sai Annabi gan shi ya rami gaba ɗaya. Sai ce me yasa mai haka? Ya ce wallahi Rasulullahi, tun da na baka azumi nake. Sai ce ah, azumi ce ya azumi nake ya Rasulullahi. Sai ce ah, ka dinga ragewa, kai azumin rana ɗaya Allah zai baka azumin lada 10. Sai ce Rasulullahi, ina da ƙarfin fiye da haka. Sai to kai azumi a wata sau biyu Allah zai baka lada. Sai ce wallahi ya Rasulullahi, ina da ƙarfi fiye da haka. Sai to kai azumi kwana 3 Allah zai baka ladan wata gaba ɗaya, domin al'ashar wato alhasana bi ashar amsalha. Sai ce wallahi Rasulullahi, ina da ƙarfi fiye da haka. Sai to shikenan, sum min al-hurumi watruk, sum min al-hurumi watruk, ka dinga yin azumi a cikin watanni na alfarma. Wannan hadisin ingantacce ne, Ibn Hajar ya faɗa cikin littafin nasa cewa duk da akwai wani mutum da ba faɗa a cikin sanadin ba, amma hadisin wato yasluhu lil ihtijaj, ya cancanta a kafa hujjar shi. Saboda wannan azumi A wannan hadisi yana tabbatar da yin azumi a cikin watan Rajab, domin watan Rajab ittifaqan yana cikin al-ashhurul hurum. Sannan daga cikin dalilan da suke faɗa har ila yau, akwai hadisi wanda yake ingantacce cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da yawan azumin da yake yi a cikin Sha'bana. Aka ce, ya Rasulullahi, muna ganin kana yawan azumi a Sha'bana fiye da sauran watanni. Sai ce, zalika shahrun yaghfulu fihi an-nasu ma bainar rajabin wa ramadana. Ice wata ne wanda mutane suna gafala a cikinsa tsakanin Rajab da Ramadana. To Ibn Hajar da Shaukani suka ce wannan ishara ce zuwa ga akwai fallon watan Rajab kenan, domin me? Tun da kace manzon Allah ya ce jama'a suna gafala, ma'ana suna lazumtar azumin Rajab har ma su gabala da Sha'bana, sannan in Ramadana ya zo su yi shi. Sai to da annabi da haramun ne da manzon Allah sai su ke shi a wannan gurin, sai ce ba a yi. To amma shirin da annabi yayi ya tabbatar da akwai mustahabbancin yin azumin watan Rajab. To akwai hadisi guda ɗaya na Abi Qilaba wanda Imamu Al-Bayhaqi ya rawaito a cikin littafinsa, a wato littafinsa da yayi ba sunan ba, an gane ko? Kuma hadisi ne wanda ke ingantacce, sai dai hadisin mursali ne, domin Abu Qilaba tabi'i ne. Idan hadisi tabi'i ya rawaito ya ce annabi ya ce, hadisin ya sunansa mursal ko? Kuma shi mursalin hadisi karɓaɓɓe ne ko kuwa da'ifi ne? A wani wajen? To kamar ina? Mazhabin Malik da mazhabuwa da mazhabar Abu Hanifa ko? Eh, wa hatajja Malikun kaza Nu'man wa tabi'uhu ma bihi wa danu, kamar da Iraqi ke faɗa cikin alfiyarsa cewa Imam Malik ya kama hujja da hadisi mursal, kaza Nu'man, haka Abu Hanifa, an gane ko? Saraka wannan hadisi mursali kamar ne. To shikenan, wannan hadisi ya zo a cikin Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi cewa Abu Qilaba ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko da yake a cikin ruwayan ma kwata-kwata ma bai ce annabi ya ce ba. Ana jigo? Hadisi ne kawai Abu Qilaba ya ce, saboda haka hadisin ya sunansa. Ai nace bai ce annabi ya ce ba ko? Shi da kansa ne ya faɗa. Mun sani idan annabi wani magana ana cewa hadisin nan marfu'i ne ko? Idan sahabi ya faɗa ana cewa hadisin nan mawqufi ne ko? Idan tabi'i ya faɗa ba ana cewa maqdu'i ko? Wa ma udifa lin nabil marfu'i wa ma li tabi'in huwa al maqtu'i ko? Yawa, abin da tabi'i ya faɗa ana cewa masa maqtu'i. To wannan hadisin tabi'i ne ya faɗa, yake cewa a inna fil jannati qasran lisuwani rajabin. A cikin aljanna akwai wani gida da aka yi na musamman ga masu yin azumin watan Rajab. To wannan hadisi ingantacce ne kamar da na gaya mana, isnadin sa babu zancen a samu wani mutum mai rauni ko da guda ɗaya. To Shaukani ya ce, Ahmad dan Hanbali ya ce, tun da kaga kuma har Ibn Hajar ma ya faɗa a cikin tamansa, wato tambihul, wato wannan Tambihul Ajab, yake cewa tun da kaga Abu Qilaba wanda yake tabi'i ne amintacce ya faɗi wannan magana, wannan yana nuna mana ya samo shi ne daga asali, domin ba zai kirkiro abu ya faɗa da kansa ba, face ya ji shi amman fauqahu daga wanda yake samansa, sahabi kenan, shi ma ya ji amman fauqahu daga wanda yake samansa, shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In juwa in ji Ahmad dan Hanbali. Ina fatan gani. Sadaka wannan hadisi ya tabbata da yake ƙara yake bayyana falala. An gane ko? Kaga can da ake cewa babu wani hadisi a falalar Rajab, kaga wannan hadisin ya kore wannan magana. Ina fatan gani. To wannan abu guji kenan. A cikin Siyar A'lam an-Nubala, ana ji ko? Akwai tarihin wani bawan Allah na kiransa Aliyu al-Muqri. Aliyu al-Muqri kusan shine tarjama ta 5204 a cikin kwafi da yake nawa, 5204. A cikinsa yana ba da labari shi wannan Aliyu al-Muqri mutum ne gaggausa, malami ne makaranci. To yana da rashin lafiya ta balgam, irin majina haka, kuma da mutum ne mai kiba, sai ke cewa ina jin tsoron ran da diyar su kar abin ne shi. Ana jigo?
Har sai an je an wato ya kwana ɗaya biyu sannan a jami'in shi. Sawartayyu wannan suma ne, dogon suma, kar abin da sha wannan daren. To a daren da zai rasu sai kira wayanda ya gaya wannan wasiya, sai ce da Allah da na rasu yau kubin da na a yau. Saboda me? Saboda na yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da ni, ya Aliyu, sum rajaban indana, ka azumci watan Rajab a gurinmu, in ji manzon Allah yana gaya masa. Kuma haka aka yi a daren watan Rajab, ana gobe wata zai kama, a daren ya rasu, kuma a daren aka jafa ne shi. Saboda wannan ke nuna mana watan Rajab yana da girma kuma yana da daraja, yana kuma da muhimmanci. An gane ko? Yau saboda masu suka gare shi ya kamata su san irin yadda ya kamata a yi. Kuma kamar yadda na gaya mana, fuqaha'ul arba'a duka sun haɗu akan cewa azumin watan Rajab tabbatacce ne. Domin ko da an ce Ahmad dan Hanbali ya ce a'a, ko ɗan mazhaba sun ce a'a, to ai ɗazu mun yi magana cewa sun ce idan azumin kakkaf zaka azumta shine laifi ko watan gaba ɗayansa, amma aka ce zaka ware wasu kwanuka ba kai ba, suka ce ba komai. Haka shi an yi tafaki kenan a cikin azumin watan Rajab. To Allah ya samu dace, Allah ya ƙara, Allah ya samu dace, Allah ya ban mu tare da Allah ya samu. Na'am, shi ne aka shi na magana Aliyu al-Muqri, Muqri mai karatun Qur'ani kenan. Yau al-Muqri eh.
Bai ma alaƙa tabi'i ne ko kuma da suna?
A ba tabi'i ba ne, eh ne daga cikin malamai ne na hadisi kawai. Eh to shikenan ku. Sallallahu alaihi wasallam. Wata muna cikin watan Rajab, wata ne mai albarka, mai girma, irin yadda Allah ya faɗa. Ko? Allah ce inna iddatash shuhuri inda Allah isna ashara shahran fi kitabillahi.